أعلام الرجال صناع الحياة، أقمار الليالي منار الهداة. أعلام الرجال صناع الحياة، أقمار الليالي منار الهداة، فزالوا سباتي.
Akwai wanda ya rubuto yake tambaya game da wani ciniki ko wani kasuwanci wanda ya fantsama ya yadu, ake ta yawan yin sa kuma ake ta yawan tambaya a kansa. A na sha ansa tambaya a kansa a gurare daban-daban, amma duk da haka shi mai wannan tambayar ya dai buƙaci cewa a sake ansa tambayar a wannan majalisi. Akwai wani ciniki da suke kiran shi wai Swiss Gold, ina jin haka sunan yake. A ciniki ne wanda za ka sayi wani abu wurin wani kamfani, suka ba da wasu kuɗaɗe, sannan kuma a nemi ka kawo wasu waɗanda su ba za su yi irin wannan cinikin naka. Idan ka kawo wani adadi, mutum ɗaya ko biyu ko uku, gwargwadon yadda aka yanka maka, to za a riƙa baka wani kaso na kuɗi da su ma waɗannan in suka kawo irin wannan adadin da ka kawo, kowane ɗayansu da ya kawo shi ma za a riƙa bashi irin wannan kasan, kai ma kuma kasan ka zai riƙa karuwa yayin da waɗanda ka jawo su ma suka jawo su, to kai ma kasan da za a baka zai riƙa samun hauhawa. Wannan ciniki mun taɓa, mun na daɗe da magana a kansa, illa iyaka kawai dai sunaye ne yake zuwa da su daban-daban gwargwadon sunan kamfanin da ya shigo da shi wannan ciniki ɗin. Suna ce da shi network marketing. Ciniki ne wanda yake tafiya wato kamar dalar gyada, pyramid marketing ne. Akwai wani can a sama ƙololuwa, sai wasu kuma ana tafiya ana ƙara faɗi a ƙasa, amma wanda suka fi more sai na can ƙololuwar su suka fi zuƙe abinda ake tarawa na kuɗin. Wannan kasuwanci kasuwanci ne na haramun, wanda duk ya san dokokin kasuwanci a musulunci da dokokin samun kuɗi da hanyar da musulunci ya halatta maka, ya shar'anta maka ka nemi kuɗi, zai fahimci cewa wannan kasuwanci kasuwanci ne na haramun. Kasuwanci ne wanda yake shiga ƙarƙashin aklu amwalin nasi bil batil, wanda Allah subhanahu wataala ya ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Cin dukiyar mutane ne bisa rashin gaskiya, bisa barna, ta hanyar ƙarya, ta hanyar zambo da yaudara da 419. Za ka ga cewa an saka wani ciniki a ciki, amma ciniki ne na boge, ba na gaske ba. Da shi mai sai da kayan da kai da ka sai kayan, dukkan ku shi ba buƙatar kayan sayar da kayan ne a gabansa ba, ba shine cinikin ba, shine harkar kasuwancinsa ba. Kai ma da ka sai kayan ba buƙatar kayan ta sa ka saye shi ba, ka saya ba, ka saya ne kawai dan dai a ce kana da rijista a cikin wannan network din. Saboda haka ita sil'ar an saka ta ne kawai don ta zama cover, ta rufe abin da ake so a yi na cin dukiyar mutane ba bisa gaskiya ba, wanda zai ji daga nesa ko ya gani sai ya zaci cewa ai harka ce ta kasuwanci, wanda ba haka ba ne. Shi yasa a wasu lokutan zaka ga cewa abin da zaka saya wannan da abin da kai ba shine buƙatar ka ba, sai ka ga cewa kuɗin da za a sa masa, farashin da za a bashi ma yafi farashinsa inda a ce zuwa za ka yi ka saye shi a wani guri. Dan abu ne kankani, amma sai ka ji kuɗin da yawa, saboda ba shi ne makasudin ka ba, ba shi ne makasudin masu kamfanin ba. Sannan baya ga haka za ka ba da wasu kuɗaɗe wanda su ne za a ce ka yi registration bayan ka sayi abin da ka saya, za ka kuma yi registration da wasu kuɗaɗe waɗanda za ka zuba masu waɗannan miyagun. Idan ka zuba musu wannan kuɗin, sai a ce ka nemo wani shi ma a cuce shi yadda aka cuce ka. To amma aka cuce shi, cikin cutar da aka yi masa za a ɗan san maka. Saboda haka in ka nemo mutum uku ko biyu aka damfare su, to damfarar da aka yi musu, in an musu damfarar 10,000, to a ciki kai sai a baka 2,000, sai ka riƙa jin cewa ai ka samu wani abin nan.
A cikin kuɗin su aka iba aka baka. Su ma su je su kawo wasu a damfare su, su ma a iba a ba su, su kuma waɗancan na sama kuɗin suna ƙaruwa. To duk sanda wani ya zuba kuɗinsa, ya zuba 10,000 ko 6,000 ko dubu yadda dai aka tsara masa, su kuɗinsu ya ƙaru. Ciki in su ya ka zuba 6,000 an ɗau dubu, ya zuba 6,000 an ɗau 2,000 an baka, nawa suka riƙe? 4,000, 4,000 suka riƙe. In 10,000 ne aka baka biyu, sun riƙe takwas. Su fa ba faɗuwa a cikin harkar su. Saboda haka kaza an zalunce ka, sai aka nemi ka kawo wasu su ma a zalunce su yadda aka zalunce ka, za a san maka wani abu. Su ma su yi ta kawowa, ana ta zaluntar jama'a, ana ta cutar jama'a, ana ba su kuɗi. A musulunci ba haka kuɗi fa baya haihuwar kuɗi kawai. Haka kawai ka sa kuɗi a riƙa baka kuɗi, babu wannan a musulunci. Duk wani kasuwanci da aka ce ka sa kuɗi kawai za a riƙa baka kuɗi, to ƙarya ne. Kuɗi baya haihuwar kuɗi a musulunci, sai dai ka yi sana'a, ka yi kasuwanci da shi, ko ka kira wani abu ka sayar ka samu kuɗi, amma ba kawai ka zuba kuɗi ba kawai ya ta haihuwa, ƙarya ne. In ka ga haka to akwai wani abu da ba daidai ba. Saboda ka wannan kasuwanci ne na haramun, kasuwanci ne na damfara. Yadda na taɓa karantawa da jimawa, akwai wasu ƙasashen ma da har yunƙuri ma suka yi na farauto masu kamfanonin da suke irin wannan. Akwai a Pakistan, kai hatta a US, hatta a US akwai sanda wasu aka yi ƙoƙarin a kama masu irin wannan, saboda damfara ce, zamba ne cikin abinci. Kuma mutanen mu su inda aka ce za ka samu kuɗi a banza, kana zaune a riƙa baka kuɗi, to kawai idan sa a rufe ki, sai ka ga yiwu an yi tururuwa an nufi can. Da kuma wani shi ma fito da nashi damfara, sai ka ga yiwu an dawo kansa. Wai wani mutum so yake sai ya yi kuɗi kowane hali. To cuta ce, duk wanda ya shiga yake jawo wasu ana ba shi kuɗi, su ma su jawo wasu a ba su kuɗi, to ku sani cewa cin dukiyar mutane kuke, ko cin dukiya ce kuke yi ba bisa gaskiya ba. Babu wannan a musulunci, ba irin wannan kasuwanci, babu irin wannan. In dillanci ne, akwai dillanci, ka tallata mutum hajarsa, in an saya ya baka wani abu, amma wannan haja ce zaka tallata masa, ba wani abu ne wanda zaka ce gashi sai kuma mutum ya zo ya zuba wasu kuɗaɗe, bayan ya sayi abin kuma ya zo zuba wasu kuɗaɗe. Me ka saya da wannan kuɗaɗen kuma? In ina saye da wani abu na cewa na je kaka nemo min masu saya, ya je ya wahala ya talle ya kawo, aka saya aka yi ciniki, dan na biya shi, wannan ba wani abu ne. Amma ku kula, wannan ciniki ne gar da gar, kowa ya san me aka saya, me na sayar, me aka saya, shikenan magana ta kare daga lokacin. Ya karɓi abin nan ɗinsa, shi kuma wanda ya saya daman buƙatar abin ce ta kawo shi, yana neman abin aka tallata masa, ya ga ga abin da yake so, ya zo ba da kuɗinsa aka bashi. Kaga wannan baya da wani shubha. Amma a zo a ce maka a'a ka zo akwai wani harka da zaka riƙa samun kuɗi, wannan ce za ta kawo ka, ba wai kana son ka sayi wannan abin da ake buƙatar a saya ba, a'a shi za a ce ka sayo, kuma sannan za a ce ka biya kuɗin registration. Akwai wasu kuɗaɗe za a ce ka biya, shine an maka rijista. To cikin wannan kuɗin registration din a ciki za a sallami wancan da ya jawo ka ya burma ka, sannan kai ma a ce ka je ka yi zabarun wasu a cikin kuɗin da suka biya, su ma a ciki za a ɗan san maka. Na saman su za su yi ta riƙe, su za su yi ta tara kuɗi a bisa banza da cuta. Shi yasa suke ce masa pyramid marketing. Saboda haka kunan na ƙasa ana ƙara cutar da ku, can kuma na saman kuɗin suna ta ƙara hauhawa. Saboda haka wannan bai halatta ba. Duk wanda ya shiga wannan ya san cewa ya shiga wata ƙungiya ta 'yan mafiya da suke cutar al'umma. Saboda haka ya zama ɗan mafiyar abin da dukiya, ba wai ɗan mafiya na shan jini ba, ɗan mafiya na tsotsar dukiyar al'umma. Saboda haka baya halatta wannan. A'a, ai duka kowane kamfani suna sako wani abu na kasuwanci, amma in ka kula idan abin nan za a saye shi 1,000, su za su sayi maka shi 5,000. Kai ma kuma da ka shiga ka sayi abin ba dan kana bukatarsa ba, dan kai ma ka shiga cikin wannan tawagar a tafi da kai, ba wai ka ga abin ne kake sha'awa ka saya ba. Saboda haka duk ko nawa aka ce maka ka saya a lokacin zaka bayar ka saya dan a sa ka a cikin wannan, kuma a ce ka je ka zawaro wani shi ma ya zo ya biya wannan kuɗin, adadin wannan kuɗin. Sai za ga an saka wasu magunguna na 'yan cana cana, kai ba da kajin harka irin ɗan cana ka san ba wani haka kawai ya yi maka hanyar za ka riƙa samun kuɗi haka a bilis, ka san kai ma ba zai yiwu ba in dai ka san waye ɗan cana.
Akwai wanda zaka ga su kuma cewa ake yi, zaka zuba wasu kuɗi, duk wata za a riƙa baka kaza. Ko wanda za a ce zaka ba da 100,000, amma duk wata za a riƙa baka 10,000. Akwai wanda su kuma wannan ne, za ka ba da 100,000 ko 200,000, kai kuma duk wata za a riƙa baka wani amount. Shi ma wannan a musulunci haramun ne. Ko ma mai ne, ba sunan kamfani ya dame ni ba, ka ji surar abin, ka ji ya yake, kuma sai ka ɗora kowane kamfani idan ya hau kai ɗora shi akai, ba ruwana. Akwai abin da aka sani a musulunci, sunan shi mudaraba. Ka kawo kuɗinka, in kawo nawa, mu yi kasuwanci, ko ka kawo kuɗinka, ni ban da kuɗin amma na iya juya kuɗi, in juya mana kuɗin, abin da aka samu na riba mu raba bisa yadda muka yarjejeniya da juna. Wannan sunanta mudaraba, sunanta mudaraba. Za ka kawo kuɗi, ko in kawo ko ba in kawo ba, almuhim dai tare za mu yi wannan kasuwanci. Na san me ka kawo, ni ma na san me na sa a ciki. Sannan kuma za mu fita percentage na riba. Idan an samu riba, ina da kaza, kana da kaza, ina da 60 cikin 100, kana da 40, ko ina da 70, kana da 30, ko kuma a'a, ina da 50, kana da 50, 50 50. Wannan percentage ne za a bayar, ba fixed amount ba, ba wani kuɗi tsayayye da za a ce shi ne koyaushe kawai za a bani ba. A ce gashi kowai ko gashi zan yi kasuwanci da kuɗinka, amma duk wata zan kawo maka 20,000 ko 50,000, ka samun wani ƙayyadajjen dukiya wadda duk wata kawai sai in na kawo maka shi. Wannan ba mudaraba ba ce. Ita mudaraba tana tafiya ne da percentage. Idan an samu riba da yawa, ka samu sakasanka da yawa. In an samu riba kaɗan, ta ragu. In an yi asara, kai asara. In an samu, ka samu. In ya da yawa, ka samu da yawa. In kaɗan, ka samu kaɗan. In babu, ka samu babu. Wannan ita ce mudaraba, ita ce ake ce mudaraba. Kuma kasuwanci ne da ka sani, na sani, me muke yi, me muke saya mu sayar mu samu wannan abu, shine mudaraba. Musulunci ya yarda da wannan, ka'idojinsa malamai sun rubuta wannan. Amma kawai ka bani kuɗi riƙa juya, watakila baka san sana'a amma da nake yi ba, kai dai kuɗin ka yana guna, kuma kawai kai kana jiran duk wata na samu ban samu ba, kaɗan na samu, da yawa na samu, kai dai in kawo maka kaza. Wani haramun ne, babu shi a musulunci. Saboda duk kamfanin da zai zo ya ce maka ka sa kuɗinka kawai duk wata za a riƙa baka kaza, ya yanke maka wani amount, wannan ba musulunci ba. Na farko dai baka san kasuwancin da yake ba, na me? Na biyu, ribar da ya samu nawa ya samu? Kai da ya baka wannan 50,000 din, in watakila da ya bankaɗa maka ribar, kaga irin abin da ya samu, ba ka yadda ba. Ce da kuɗi na duk ka samu wannan, a wallahi ba zan yadda ba, sai ka ƙara min ko in cire kuɗi na. To rufa maka da yayi shi yasa kai kuma kake karɓar haka, kake ta karɓar haka. To wannan shi ma babu shi a musulunci. Don haka shi musulunci komai so ake a yi shi ga da ga, a yi shi a fili, ka sani in sani, kowa ya sani, babu jahala, babu garar, babu abin da zai sa ka riƙa jin na cuce ka ko ka cuce ni. Wannan shine musulunci. Don haka jama'a guji dukkan irin waɗannan kasuwanci, irin wasu da zamani zai zo da su ba tare da an sani ba. Wani ma har baya son ayi tambaya, wai kaya tambaya a haramta masa, ya riƙa jin damuwa. Haka a bar shi kawai ya tayi, in ya samu kuɗi ya ji fatawar ya take.